أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar mukalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba. Muna fatan kuma ba a manta ba inda muke magana ko maudu'in da muke magana a kansa, wato shine magana akan sharuɗa na sallah. Mun zo inda malam ya fara yi mana bayani dangane da lokacin sallah, sai ya zama lokaci ya yi halinsa, malam bai samu ya kammala mana wannan maudu'i ko wannan ɓangare kenan na magana akan sallah kenan. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi tare da ku insha Allah. Malam, sannan ku dai.
Sannan dai malam.
To akar makalla, mun shi lokaci ko zama da ya gabata yadda kuka fara yi mana mahimmancin kiyaye lokacin sallah, wato da zarar lokacin sallah ya yi to mutum da abin da yake yi ya tashi ya yi wannan ibada, wato sallah kenan. To akar makalla, a nan za mu iya cewa shin shi wannan lokacin sallah kamar me ake cewa wani lokaci ne, wasu mintuna ne, ko kuma ya abin da yake da insha Allah muna son mu shi ya wani lokaci ne ake nufi kenan, wasu awowi ne ko kuma wasu mintuna ne ƙididdigaggu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, Malam Abdullahi, abinda muke magana dangane da abin da ya shafi lokuta na sallah, don mu ƙara ɗan yin bita ko yaya ne na akan abin da muka faɗa, sakamakon tambayoyi da mutane suke cewa akwai mas'aloli da mas'ala da ta shafi haɗa lokacin sallah, ma'ana haɗa azahar da la'asar da kuma haɗa magariba da isha, da kuma ma lokacin ma da idan mutum ya riga ya yi sallan nan ce za a ce a'a yanzu wannan sallar tasa ta zama ƙaza, ta zama ramuwa, ko kuwa a'a ba ta zama ramuwa ba. To mafahumin a ce sallah ta zama ramuwa a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Baiti shine ana nufin cewa akwai abin da ake ce masa al'ada, akwai kuma abin da ake ce masa alƙaza. Akwai kuma ma wani lokacin nau'i na uku da za a ce mutum ya yi niyya ɗin abin da yake mafi zimma. Wato al'ada shine yanzu ka yi ada'in sallah, ka yi sallan nan a lokacinta.
To na'am.
Ko muna iya cewa tashin farko wajibi ne mutum ya yi sallah a lokacinta. Idan ya bar lokacin sallan nan ya fita, bai yi sallan nan ba, to ya yi saɓo, ya yi zunubi.
Na'am.
To sannan sai a tafi mataki na alƙaza, abin da Bahaushe yake ce masa wai ƙara'i ko ramuwa. Ma'ana yanzu ramuwa ita wannan sallar baka yi ta a lokacin da shari'a ta tanadan mata ta ce ka yi wannan lokacin ba. Idan muka ɗauka abin da ake nufi da lokaci shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am malam.
Wato wata farilla ce wacce Allah ya sanya mata lokaci.
Asuba aka ce ga lokacin da za ka yi ta, kuma kada ka bari wannan lokacin ya fita ba tare da ka yi ba. Azahar aka ce ga lokacin da za ka yi, la'asar ga shi, magariba da isha, kowace akwai lokacinta. To a gayatu ma fil amr a nan a ciki abin da muka faɗa shine cewa lokacin sallar asuba ɗin nan yana farawa ne daga lokacin da alfijir as-sadiq, alfijir na gaskiya ya keto, har zuwa tulu'u shams, lokacin da rana za ta huɗu. Ko wannan shine lokacin da aka sa mata. Idan mutum ya bari har rana ta keto bai sallah ba, hakan nan yana zaune yana ji lafiya kalau, ba wani uzuri, ba wata larura, ko yana kallo rana ta fito bai tashi ya sallar asuba ba, to kaga wannan yayi sabo, ya saba wa Allah. Domin mai sallar da lokacin da aka sa mata mutum bai yi ba. Idan rana ta fito ɗin nan, baya ga zunubi da ya fa, sai kuma ya rama ita wannan sallar. Kaga yanzu yayi qaza kenan, yayi ramuwa. Ko sannan ita kuma sallar azahar lokacin da aka sanya mata shine lokacin da rana ta yi zawali, zawalu shamsi an kabidi sama, rana lokacin da ta gushe daga tsakiyar sama. Aka ce idan aka sa da za mu ɗauka mutum ya ɗauki abin da ake ce masa shakhis. Shakhis shine duk wani abu, sanda ce, wani abu ne da za ka kafa shi a ƙasa ya zama na ya tsaya a tsaye. Wannan tsayawar da ya a tsaye, idan rana ta je tana tsakiyar kabidis sama, tana tsakiyar sama, za a yi in'idamin zul, zai zama inuwan nan an rasa ta, sai a samu daga baya kuma sai ranar nan ta karkata ya zuwa ɓangaren yamma, sai a samu fai'u. Inuwa bayan ta tafi to kuma ta dawo, ko sai ta bayyana ta ɓangaren gabas. Aka ce to lokacin da wannan abin ya faru, wannan ake ce masa zawal. Rana ta yi zawali kenan, ma'ana bayan rana ta tsaya a tsakiyar sama, babu inuwan nan da ta karkata yamma, sai inuwan nan ta bayyana ɓangaren gabas. Shine ake cewa zawalu shamsi, gushewar rana daga tsakiyar sama. Ko to a nan wannan faɗin mun yi bayanin sa, muna ƙara saboda muna son mu ɗora ne daga abin akan abin da ake ce masa waqtul fadila. Ko to a lokacin da rana ta yi zawalin nan, ka gani, to ranan nan tana yin zawali, to yanzu lokacin sallah azahar yayi. Sai aka ce daga rana ta yi zawali, ɗan mintunan da mutum zai iya yin sallah raka'a huɗu, to a wannan mintunan ba zai yi wata sallah, ba zai sallar la'asar ba, azahar zai yi. Saboda mai azahar ce ita ce ta farko. Shi yasa aka ce sharaɗi ne a yi tartibi, dole ne sai an fara yin sallar azahar sannan za a yi sallar la'asar. Dole sai an fara yin sallar magariba sannan za a fara yin sallar isha. Haka ne ko? To idan mutum ya zo gwargwadon lokacin da misali rana tana yin zawali, mutum zai je ya yi alwala. Idan ya yi alwala ya zo ya yi sallah raka'a huɗu, to kaga wannan gwargwadon lokacin shine aka ce lokaci ne da ya keɓanci a zahar kawai. Sannan sai muka ƙara gangarawa ƙarshen lokacin, sai muka aka ce to kuma idan aka ce yamma ta yi, la'asar liƙis ta yi, magariba za ta yi. Da za mu ɗauka cewa yanzu ɗan lokacin da ya rage mana, inda zan yi sallah bai huce na yi sallah raka'a huɗu ba. Sai aka ce to iya wannan lokacin wanda daga kayi raka'a huɗu ba wani lokaci da ya rage maka, magariba ce za ta yi. Sai aka ce to wannan lokacin ya keɓanci la'asar, waqtun alwaqtul mukhtassu bi salatil asr. Wannan lokaci ne da ya keɓanta ga sallah al'asar. Saboda me ma'anar wannan magana shine da za mu kaddara wane tudu wane gangare, ko ba haka ba, uzuran aw isyanan, bisa wani uzuri ne ko kuma a'a kawai mutum ya saba ne, bai yi sallar azahar ba, bai yi sallar la'asar ba, ko sai ya zamanto har la'asar liƙis ta yi. A wannan la'asar liƙis ɗin da ta yi, ya zamana da za mu auna sai mu ga ai wannan lokacin da ya rage mutum sallah raka'a huɗu kawai tal zai iya yi. To sai mu ce to yanzu ba za ka yi sallah azahar ba saboda lokacin sallah azahar ya fita.
Wannan ɗan lokacin da ya rage kawai lokacin sallar la'asar ne. Ko wannan lokacin da ya rage wanda raka'a huɗu kawai za a iya yi magariba ta yi, to lokacin sallar la'asar ne. Don haka yanzu sallar azahar ta zama ramuwa, yanzu sallar la'asar za ka yi saboda lokacinta ne. Domin yanzu idan ka ce za ka yi sallar azahar a wannan lokacin, za ka yi ramuwa guda biyu. Na farko, wannan lokacin da ya zama na raka'a huɗu kawai za a iya yi lokacin sallar la'asar ne, to kuma baka yi la'asar ɗin ba sai ka yi ramuwa azahar a lokacin. Sannan kuma kafin ka gama ramuwa azahar, ita ma la'asar ta zama ramuwa, kaga ramuwa biyu za ka yi.
Na'am, ga wata malam.
Amma idan kawai la'asar mutum ya yi, to yanzu lokacinta ne, yanzu ana bin sa sallar azahar.
To ga wata malam.
Ko haka nan idan muka ɗabbaka wannan a abin da ya shafi maganar sallar magariba da isha, ita ma magariba daga lokacin da aka ce magrib ta yi. A nan akwai magana guda biyu. Akwai magana guda biyu akan abin da ya shafi maghrib da kuma gurub. Mun yi bayani.
Na'am, ga
Ko mun yi bayani a baya cewa akwai maraji'u ɗin mafi yawancinsu sun tafi akan cewa lokacin sallar magariba shine yaushe ne? Shine yaushe ne? Shine maghrib. Ko dai bisa ihtiyadi wujubi ko kuma bisa fatuwa. Abin da ake nufi bambanci tsakanin maghrib da kuma ghurub shine cewa ghurub lokacin da rana ta yi gurubi, muna cewa lokacin da rana ta faɗi, ghiyabu qursi shams, lokacin da rana ta ɓuya babu ita, muna cewa rana ta faɗi. To lokacin da rana ta faɗi, aka ce wani haske zai bayyana a ɓangaren gabas, ana ce masa shafaq ko kuma alhumratul mashriqiyya. Hasken nan ko kuma na'am, jan haske da yake bayyana a ɓangaren gabas bayan rana ta faɗi. To idan rana ta faɗi, fatawa ta su Sayyid Qa'id da waɗanda suke kan wannan shine cewa mutum ba lokaci wannan lokacin ba shine lokacin sallar magariba ba, har sai wannan ruɗa kuyangi da ake cewa ko wannan jan haske na gabas har sai ya faɗi, har sai ya kauce. Idan ya kauce, to yanzu lokacin sallar magariba yayi.
To wato wannan haske hasken ya
Yawwa, wannan jan haske da yake bayyana, ruɗa kuyangin da yake bayyana a gabas, sai ya gushe. Wasu wanda wasu suna lissafa shi cewa wala Allah zai ɗau wasu mintuna daga 10 zuwa sama. Ko?
Na'am malam.
To sai ya gushe sannan lokacin sallar magariba yayi.
To gafarta malam.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Yawwa. To a wannan lokacin da jan haske na gabas ya kauce, babu shi yanzu, to yanzu lokacin sallar magariba ne gwargwadon yadda mutum zai tsarki ya yi sallah raka'a uku, to wannan lokacin ya keɓanci sallar magariba.
Na'am.
Ko? To idan muka tafi kuma ƙarshen dare, tambaya shine cewa yaushe ne lokacin sallar isha yake ƙarewa? Shin dab da lokacin kafin a yi sallar asuba ko kuwa a'a?
To keto alfijar ko kuma?
Yauwa, don haka a nan malamai suna da bayanai daban-daban a nan cewa ai lokacin da ake nufi da cewa lokaci ne na sallar asuba, wato lokacin da sallar isha'i zai ƙare, to kama bari mu tsaya mu faɗi fatawa ta Sayyid Qa'id Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine cewa wannan lokacin da lokacin sallar isha yake ƙarewa shine wato nisful lailil awwal, rabin dare na farko. Ko yaya za mu yi mu gane rabin dare? Ya ake lissafa a ce rabin dare ko kuma thuluthin dare, 1/3 dare na farko, thuluthi na farko, ko thuluthin dare na tsakiya, ko thuluthin dare na ƙarshe? Sannan kuma a wannan lissafi ɗin kuma aidan sukan bambance tsakanin sallar dare. Suka ce yanzu da za a ce ka yi sallar dare a thuluthin dare ko nisfin dare na farko, sai suka ce yadda ake lissafa rabin dare ya bambanta da lokacin a wajen sallar dare, ya bambanta da yadda ake lissafa menene sallar farilla.
Wato yanzu misali in muna so mu ce yanzu ita sallah ta isha yaushe ne idan na yi ta ta zama ramuwa? Shin sai dab da sallar asuba ko kuma a'a zuwa ƙarshen rabin dare na farko?
To.
Ko? To shine fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine shi lokacin sallar asuba yana ƙarewa ne a lokacin rabin dare na farko, afwan, lokacin sallar isha yana ƙarewa ne a rabin dare na farko.
Ilahi. Sallar isha'i. To.
Ƙarshen, wato idan muka ɗauka da za mu ɗauka yanzu magariba ta yi ƙarfe da za mu ɗauka magariba ta yi, kaga ya fara kenan.
Wato da za a ce afwan dare awa 9 ne misali.
Misali mu kaddara mu ce ƙarfe 7 ko? To sai mu kaddara kuma mu kaddara cewa alfijir zai keto ƙarfe 5:30 misali. Kaga idan ka lissafa ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 5, to adadin abin da ya baka sai ka raba shi biyu, a wannan da ka samu sai ka raba su biyu.
Shida.
Ko? Saboda yanzu ka ɗau ƙarfe 7 na yamma, ko ba haka ba? Idan ka ɗauke shi ka tafi zuwa ƙarfe 7 na yamma, ko ka je ƙarfe 12, kaga ce 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5:30, kaga kana da awa 10:30. Ma'ana yanzu daren nan ya zama awa 10:30 ne. To awa 10:30 a raba shi biyu, kaga awa 5:30.
Awa 5.
To sai ka ce yanzu daga lokacin da magariba ta yi, a awa 5 da kwata kenan.
Da kwata. Na'am, gata.
Ko sai ka ce yanzu daga lokacin da ita magariba ta yi, idan kai awa 5 da minti 15, to yanzu rabin dare na farko ya ƙare kenan. Haka ne ko? To a nan shi kenan yanzu in dai ba kai sallar isha ba har ka kai wannan gurin lokacin, shine sai wasu malaman suka ce to yanzu kada kai niyyar ada'i. Mun faɗi me ake nufi da ada.
Ƙwarai, sosai.
Kada ka yi sallar nan da niyyar cewa ka yi ta a lokacinta.
Farkon lokaci.
Kuma suka ce kada ka yi niyyar ƙaza'i, kada ka yi niyyar cewa ka yi sallah ba a lokacinta ba.
To, gabata.
Yanzu kai taklif ɗinka mashkuk ne kawai dai za ka yi niyyar mafi zimmati.
Baina baina. Akramakallah.
Za ka yi niyyar sallah kawai abin da yake wuyanka, in ada'in ne in ƙaza'i ne.
Na'am. Gafarta malam. Wato baka san abin da ka shiga ba ke.
Yawwa, a'a, ka sani yanzu kana yin sallah.
Gafarta Gafarta malam.
To ala ayyi halin wannan abin da suke magana kenan.
Na'am. To.
Amma shi ne za mu ga, ka gani banda za mu ga akwai kamar su Ayatollah Zanjani, Makarim Fadl, sai suka ce ai suka akwai muraba magana biyu.
Na'am malam.
Yanzu mutumin da ya zo, ai yanzu an gane abin da nake nufi.
Na'am, gafarta malam.
To yanzu tambaya shine, yanzu mutumin da ya zo bai yi sallar isha ba, sai ya bari har sai da rabin dare na farko ya yi.
Ya wuce. Na'am.
To yanzu idan zai yi sallar nan, zai yi niyyar cewa yana yin sallah a kan lokacinta ne, ko kuma zai ɗauka cewa yanzu ramuwa yake?
Na'am.
To anan sai aka raba maganar guda biyu, cewa idan amdan ne, bisa ganganci ne, babu wani uzuri, babu larura, babu komai, rauni da rashin damuwa da sallah, sai ya zama na mutum bai yi sallan nan ba har ya zamanto rabin dare na farko ya yi.
Ka shantake. Gafarta malam.
Na lissafi ya ake lissafa rabin dare Ko?
Rabin ƙwarai.
To anan shine sai maraji guda uku suka ce to kawai sai niyyar ramuwa yake, domin zuwa rabin dare na farko ɗin nan to yanzu sallar ta zama ramuwa. Amma sauran marajo sai suka ce na'am, ba fa sun saba da waɗancan ba ne.
To.
Suka ce ihtiyadi zai yi, ba saɓani a cikin fatawar guda biyu, ihtiyadi ne zai yi niyyar mafi zimmati.
To.
Ko ba haka ba? Daga nan rabin dare na farko har zuwa ketowa alfijir, in dai mutum bai yi sallan nan ba, babu uzuri, bisa ganganci bai yi sallar isha ba, to zai yi niyyar mafi zimmati ne. Zai ɗauka cewa yanzu yana yin sallan nan ne ba da niyyar yana ramuwa ba, kuma ba da niyyar yana yi akan lokaci ba, yana dai sauke nauyin da yake kansa.
To na'am.
Ko?
Wannan maraji.
Kaga wannan kenan ko? To amma na'am, amma kuma idan da a ce kuma bisa uzuri ne shi kuma fa, Misali bisa uzuri, sai mutum wani uzuri ya bujiro masa, bai yi sallar isha ba har rabin dare na farko ya wuce. Daga rabin dare har zuwa lokacin sallar asuba, nan ma a nan kuma sai mafi yawancin maraji din sai suka ce to shikenan, kai dukansu ma ko dai alal ahwat ko kuma fatuwan, sai suka ce in dai ba bisa ganganci ba ne ya yi haka, to zai yi niyyar ada'i ne har zuwa lokacin ketowa alfijir. Idan na yi kulasar wannan magana shine cewa lokacin sallar isha zuwa rabin dare ne na farko. Idan mutum bai yi sallar isha ba har rabin dare na farko ya yi, amma bisa ganganci, to a nan mafi yawa suka ce kada ya yi niyyar cewa ramuwa yake, kuma kada ya yi niyyar cewa yanzu yana yin sallah akan lokacinta. Kawai zai niyyar abin da yake kansa, yanzu nauyin da yake kansa zai sauke, in ramuwa ce, in ma menene, in ma ada'i yake.
Na'am, in kuma ada'i. To.
Amma idan bisa uzuri ne ko bisa wata larura ce, yana da uzuri karɓaɓɓe a shari'a, ko yawwa yana bacci ne, tunda bacci ma uzuri makar ya je an yi nema an gaji, da ya zo ya kwanta bai ma san sanda baccin ya ɗauke shi ba, ko bai tashi farkawa ba sai
Na'am. Wato bacci yake ko tafiya ko kuma gabata malam. Akar makalla. Na'am, eh sosai. Ana cikin yanayi gafata malam.
da rabin dare ya fita. To a nan kaga uzuri ne ai. To a nan zai yi sallan ne a da'i ne, ma'ana a kan lokacinta zai san da yake, ma'ana a kan lokacinta ne zai yi niyya ta ada'i yake.
Na'am, zai niyya. Eh. Na'am. To akramakallah.
Amma idan wannan kenan, saɓanin abin da ya shafi in ba bisa uzuri ba ne. Haka ne ko?
Na'am.
Me bambanci shine ai sallar da aka yi ta akan lokacinta, ai ba za ka kwatanta ta da wacce aka yi ta ba akan lokaci ba. Kwantai misali, kwantan sallah mutum yi, abin da Bahaushe yake ce mata ramuwa.
Gafarta malam. Eh. Na'am.
Kaga muƙaddara inda za mu bata wannan sifa ɗin, ka gani da sabon abinci da abin da yake kwantai, ai kaga ba za ka kwatanta shi ba ko?
Gaskiya. Da wanda ya yi awanni. Akramakallah. Na'am.
To ala ayi halin, to shine wannan maganan da ake kaga na lokacin su. Na haka idan muka ɗauka cewa yanda muka yi bayanin magariba da yanda muka yi bayanin isha da yadda muka yi bayanin azahar da yadda muka yi bayanin la'asar, to ita ma magariba kamar yadda muka faɗa, inda zai zamanto yanzu mutum bai yi sallar magariba ba, bai yi sallar isha ba bisa uzuri, sai ya zama na ɗan lokacin da ya rage masa yanzu alfijir ya keto, bai huce ya yi sallah raka'a huɗu ba. Wannan ya nuna cewa magariba ta zama ƙaza, ta zama ramuwa.
Dama. Na'am.
Yanzu wannan lokacin kawai na isha ne.
To.
Amma sai na faɗa cewa daga lokacin da rana ta yi zawali a sallar azahar da la'asar, muka ce tana yin zawali ɗan wannan lokacin da za ka iya yin azahar, lokacin azahar ne.
Ita za ka shiga.
Ƙarshen lokacin ɗan wannan lokacin da daga kayi sallah raka'a huɗu lokacin sallah zai fita ko magariba za ta yi, muka ce wannan lokacin lokacin sallar la'asar ne, domin lokacin sallar azahar ya zama ramuwa.
Na'am. Na'am.
Amma aka ce lokacin da ke tsakanin farkon zawali da kuma tsakanin lokacin da rana za ta faɗi, a waɗannan lokutan gaba ɗaya lokacin su ne tare. Ma'ana abin da ake nufi, yanzu rana ta yi zawali ko tana yin zawali baka yi sallah ba ko, amma kana da isasshen lokaci har yanzu la'asar liƙis ba ta yi ba. To a wannan lokacin lokacin su ne tare, shine ake ce musu alwaqtul mushtarak, lokacin da suka yi tarayya da azahar da la'asar.
Na'am. Na'am. Na'am gafata.
Ma'ana yanzu in ka zo yi za ka jeranta, za ka fara yin azahar sannan za ka yi la'asar.
Daban.
Haka nan magariba, lokacin da ranan nan ta fara, lokacin da rana ta yi gurubi ta zama yanzu kuma alhumratul mashriqiyya, wannan jan haske na gabas ya kauce, kaga yanzu lokacin magariba yayi. Daga wannan lokacin na magariba yana yi, zaka fara yin menene? Sallar magariba. Sai muka ce da za mu kadara baka yi sallar magariban nan ba har sai dab da alfijir zai keto, bai wuce a yi raka'a huɗu ba.
Alfijir.
Wannan ya nuna cewa magariba ta zama ramuwa. Yanzu menene? Yanzu lokacin sallar isha ne.
Isha'i.
Amma daga lokacin da magariba ta yi, wannan lokacin da yake tsakani har yanzu ai can dare bai yi ba, har yanzu asuba bata kusa ba, to yanzu kana da isasshen lokaci. Yanzu lokaci ne da suka yi tarayya a tsakanin magariba da isha.
Da
Idan ka tashi Za ka fara yin magariba sannan ka yi sallar isha.
Ahsantum ga wata malam. Malam muna godiya sosai.
Haka ne ko? Bayanin ya fito ko?
Ya fito ga wata malam, amma akwai wata tambaya da nake so in yi kamar yadda kuka yi wannan bayanai cewa musamman wajen sallar magarib kuka ce idan lokaci ya zo na ƙarshe to ba za a iya a yi azahar da la'asar ba, to sai a keɓance cewa wani lokaci ne na la'asar kawai.
Yawwa. Na. Na.
To na kun faɗi cewa ita magarib wani ake nufi, shin lokacin sallah ɗin ko lokacin gurub? Wannan kun ce tsakani akwai minti 10, wani ne ake nufi a nan?
Shi ba minti 10 ba ne na faɗa. Wasu sun yi ƙoƙarin su kwatanta shi su ce akwai ya kai kamar minti 10 zuwa minti 15 ko?
Misali, akwai dai fasila dai a taƙaice. Na'am.
To shine abin da ake faɗa cewa shi wasu malaman abin da suke faɗa shine barin ɗan karanto abin dai.
Na'am.
Yaushe ne lokacin sallar magariba yake farawa?
Na'am.
Shin lokacin sallar magariba yana farawa ne idan rana ta yi gurub, rana ta faɗi, alhali har yanzu akwai wannan jan haske a gabas, akwai shafaƙi a gabas, ko kuma a'a sai wannan jan hasken ya tafi ko?
To. Na'am.
To shine na ce maraji'u ɗin ko dai a mustawa na fatawa ko kuma a mustawa na ihtiyadi wujubi suka ce lokacin sallan nan magariba shine maghrib, lokacin da gurub shine lokacin da rana ta faɗi, maghrib shine lokacin da bayan rana ta faɗi sai kuma wannan jan haske na gabas ya tafi.
To.
Suka ce shine ake nufi maghrib. Bambanci tsakanin mustalaha ne. Kada ka ce min a gurub da maghrib lugatan, la, ni ba ina magana a loga.
To. To, ga
Muna magana ne akan mustalah na fiqhu, istilahi na fiqhu.
Na'am.
Cewa in aka ce gurub ana nufin cewa yanzu rana ta faɗi.
Na'am.
Amma maghrib bayan rana ta faɗi akwai jan haske yana bayyana a gabas. To idan wannan jan hasken ya ɓace to maghrib kenan.
To yanzu shi ake nufi.
Shine sai suka ce to a tsakaninsu wasu sun kaddara cewa ai ya bambanta lokacin sanyi da lokacin zafi. Wala Allah ma yana da alaƙa da yanayin wasu.
Na'am, ga wata malam.
Ko ba haka ba? Amma wasu suka ce ai akan samu 'yan mintuna kamar 10 zuwa 15. Wallahu alim.
To ga wata Na'am.
Haka ne ko? Wannan wasu ne suka faɗa, amma yawanci a littattafai ba sa ƙayyadewa su ce ma ga lokacinsa. Sakamakon akwai bambanci tsakanin yanayi na wani wajen da wani wajen, kuma da bambanci lokacin sanyi da lokacin da ba na sanyi ba.
Ahsantum malam. Malam muna godiya.
Ko? Yau kaga wannan janibin kenan abin da muka faɗa. To a nan sai mu za mu ga akwai malaman da suka ce alal ahwat wujuban ne, dole ne sai alhumrar mashriqiya ta tafi. Kaga ai da waɗancan da suka ce fatuwan da sauran marajo din, kaga ai duk ba bambanci.
Sannan a yi shigar da magariba. To.
Almuhimmu shine yanzu lokacin sallar magariba shine malaman sun haɗu akan cewa sai bayan jan haske na gabas ya ɓace sannan lokacin magariba yayi.
Wancan To. To malam muna godiya.
Yauwa shine bayanin da
Insha Allah ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Na'am.
Insha Allah.
Babu.
Da fatan za a ɗan a huta insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci da aka fidda ma wannan shiri na tafiya hutu, insha Allah za mu tafi, idan mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawo kuma muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Insha Allah muna fatan za ku sake biyo mu domin ci gaba da wannan bahasi tare da ku, musamman akan yadda muka ji malam yana yi mana bayanai abin da ya shafi lokutan sallah, yaushe ne sallah take zama akan lokacinta, yaushe ne kuma take zama baina baina, sannan kuma yaushe ne take zama ramuwa. Wannan kenan shine a taƙaice abubuwan da malam ya bayyana insha Allah. Malam sannan ku dai da aiki, kuma muna godiya yadda kuke rarrabe mana waɗannan bododi, za mu kira su koko, wato daga wannan makatsa zuwa wannan makatsa.
To sannan ku sannu Malam Adamu. Sannu. Na'am.
Saboda haka ban san yanzu ba me ake cewa me ya rage kenan cikin waɗannan lokuta na sallah.
To ai farawa aka yi ko ba haka ba, magana akan sallar an fara ne.
To insha Allah. Na'am, ga wata malam.
To akwai bayani yanzu kaga bayan wannan bayanin da na yi na cewa yaushe ne lokacin magariba zai fara.
Na'am.
To a wannan bayani da na yi cewa akwai bambanci tsakanin gurub da maghrib.
Na'am, ahsant.
Al-ghurub ɗin nan cewa lokacin da rana ta faɗi, shi kuma maghrib lokacin da hasken nan jan haske na gabas ya gushe, ko shine. To a wannan tsakani ɗin shine tambaya.
Na'am, magata malam. Na'am.
Yanzu da mutum zai zama bai yi sallar azahar da la'asar ba, rana ta faɗi, ko?
Eh.
Kaga yanzu tunda maghrib ne lokacin sallar magariba kuma bai yi ba.
To.
Shin idan mutum ya sallah a wannan lokacin, yanzu yana yin ada'i ne, yana yin sallah akan lokacinta ne, ko kuma a'a yana yin ƙaza'a ne, ko yana ramuwa ne?
To. Na'am malam.
Ko? To idan muka cire kaman su Sayyid Sistani da wasu ma dai kaman ga sunan su Ayatollah Tabrizi da sauransu, abin da suke magana cewa a wannan lokacin to in dai mutum bai sallah azahar da la'asar ba, to zai yi su ne biniyati ma fi zimmati.
Na'am. To ga wata malam.
Zai yi niyyar cewa yanzu abin da ke nauyin da ke kansa ne zai sauke, amma ba zai niyyar ada'i ba, ba zai niyyar qaza'i ba.
Sant. To.
Amma sauran maraju ce a cika ai tunda lokacin sallan nan shine maghrib, na haka ma dama maghrib ɗin nan ba ta yi ba, to yanzu maghrib ko da gurubi ya yi, to yanzu lokacin sallar azahar da la'asar yana nan, mutum ba zai yi niyyar mafi zimmati ba, zai yi niyyar ada'i ne.
To. Gurub, eh. Na'am, na'am. Yauwa, ahsant. To na'am, tunda dai magarib bai yi ba.
Ina fata yawwa, ina fata an gane.
Ahsantum gafata malam.
Yawwa, wannan abin kenan. Abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa akan wannan muhalli ta ɓangaren wannan shine, can na ba da misalin cewa mutumin da ya zamanto bai yi sallar azahar da la'asar ɗin nan ba, sai ya zama na rana da za ta faɗi bai wuce mutum ya raka'a huɗu ba. Muka ce wace sallah zai yi?
Zai sallai.
Zai yi sallar, mu ce ko mu ce lokacin magariba zai yi, ko a wannan lokacin ba zai iya yin sallah fiye da raka'a huɗu ba, magariba za ta yi, ko sai muka ce to ba zai azahar ba, domin azahar ta zama ramuwa, sai ya yi la'asar domin lokacinta ne.
Ƙwarai. Eh, sai yayi la'asar. Rama. Na'am.
Amma da za mu kaddara a'a zai iya yin sallah raka'a biyar fa a wannan lokacin, ko da da sassautawa ne, misali ya ɗan yi ta da ɗan
Sauri sauri.
sauriyar ta yadda kuma saurin ba zai fitar da sallar daga yanayinta ba, ya zama na bai bata haƙƙinta ba, kuma ya taƙaita wasu mustahabbat.
To gafata malam. Na'am malam.
Ko misali in an ce a raka'a ta biyu kana da daman ko ka karanta raka'a ta uku da ta huɗu, kana da daman ko ka karanta Fatiha ko ka karanta at-tasbihatul arba'atu.
Na'am, eh, dogon azakar. Tasbih.
Shi kuma mustahabbi ne at-tasbihatul arba'atu in zaka karanta ka karanta su sau uku, kafa uku.
Na'am gafata malam. To,
To sai ka taƙaita ka karanta ɗaya.
Don dai ka samu.
Wasu abubuwan da suke na mustahabbi kamar su alƙunuti ko wasu abubuwa, in ka duk baka yi su ba, za ka iya yin sallan nan kamar raka'a biyar, ko za ka iya raka'a biyar.
Na'am. Ka taƙaita su, eh. Eh.
To wannan raka'a biyar ɗin sai aka ce to yana nuna cewa yanzu za ka yi la'asar, za ka iya yin azahar kenan, sannan kuma la'asar za ka iya yin raka'a ɗaya a cikin lokaci.
Na'am, ka shigar da ita. To.
Illa iyaka kana yin azahar raka'a, la'asar raka'a ɗaya, kafin ka kammala magariba ta yi.
To.
Sai suka ce to ai tun da raka'a ɗaya ɗin nan ta shiga a cikin lokaci, to yanzu dukansu ka yi su a cikin lokaci kenan.
Ka shigar. Gafarta malam. Na'am. To.
Don haka yanzu kafin magariba ta yi za ka iya yin sallah raka'a biyar.
To.
To za ka fara yin azahar, sannan kuma sai ka zo ka yi la'asar.
To.
Duk da cewa la'asar ɗin nan wani ɓangare na cikinta ne za ka yi shi a kan lokaci, wani ɓangaren kuma ya fita daga lokaci, amma nan ka samu rangwame, ita ma an mata hukunci da cewa ka yi ta a kan lokacinta.
Raka'a guda. Wato ka janyo sauran ke. To.
Haka nan ita ma abin da ya shafi sallar isha.
Ahsant. To. Na'am.
Haka ne ko? Kaga wannan bayanin ko?
Isha, magariba da isha.
Yauwa, abin da ya shafi magariba da isha kenan.
Na'am malam.
Sannan akwai mas'ala ta kafin mu je ɓangaren mutumin da ya samu kuskure a wajen tantance lokacin sallah.
To gafarta malam. To.
Kafin mu je na akwai abin da ake ce masa auqatul fadila.
To gafarta malam.
Kaga wancan lokaci da muka faɗa cewa ai lokacin sallah ne, daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa wannan lokacin da kafin ta faɗi, ma dama mutum zai iya yin sallan nan a yi la'asar ya azahar, lokaci bai fita ba, to waqtun mushtarak ne, lokaci ne da wanda azahar da la'asar suka yi tarayya.
Eh.
Haka ne ko? To amma akwai abin da ake ce masa waqtul fadila.
To ga wata.
Me ake nufi da waqtul fadila? Shine lokaci na falala.
To na'am.
Ko wato wani lokaci ne wanda idan mutum ya yi sallah a wannan lokacin, to sallar ta fi lada.
Na'am malam.
Ma'ana da za mu ɗauka cewa gashi ka yi sallan nan a kan lokaci, ba ta zama ramuwa ba, amma sakamakon ba ka yi ta a lokacin nan na fadila ba, lokacin falalarta, to wannan sallar ladarta ba ta kai na wanda ya yi ta a wannan lokacin na fadila ba.
To gaba.
Wannan lokacin na fadila ma'ana shine farkon lokaci, amma farkon lokacin nan ya yake? Minti nawa ne? Awa nawa ne?
Na'am, ga wata.
Yaya ne lokacin fadilan nan yake farawa, ya yake karewa?
Eh, ƙwarai, akwai buƙatar duk masani.
Kowace tsakanin azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kowanne akwai lokacin fadilarsa.
Na'am, ga wata.
Ko abinda ake faɗa, ai kaga mun ce ita salatu subh, sallar asuba,
Na'am malam. Duk da yake ba a zo bayanin ta ba.
Yawa, lokacin da alfijir as-sadiq ya keto zuwa lokacin da rana ta keto, shine wani rana tana ketowa, in mutum bai sallar asuba ba, to yanzu ta zama qada, ta zama ramuwa.
Na'am malam.
Haka ne ko? To sai aka ce amma daga lokacin da alfijir ya keto, idan mutum ya yi ƙoƙarin ya yi sallah a farkon lokaci, wannan waqtul fadila kenan, ta fi lada. Za mu ga ruwayoyi da yawa a can baya mun faɗa yin sallah a farkon lokacinta.
Sosai ga wata.
Daga cikin wulaƙanta sallah shine mutum ya ƙi yin sallah a farkon lokacinta ba uzuri. Lokacin sallar yayi yana zaune ba abin da yake yi, ya shantake, hira yake yi, wani abu yake yi, ya ta ya ƙi zuwa ya sallar.
Ya shantake ga wata malam. Dare yake. Inna lillahi.
Kaga wannan nau'i ne na wulaƙanta sallah, nau'i ne na tozarta sallah, Wanda kuma mun faɗa a baya, Imam Sadiq alaihi salatu wassalam da sauran a'imma suka ce ahlul baiti ba za su cece ka ba ranar alkiyama matuƙar kana wulaƙanta sallah.
Lillahi. Na'am, ga ta Ah, to Allah tsare mu ga wata.
Haka ne ko? To a wannan lokaci na fadila muka ce shine lokacin da yin sallah a cikinsa ya fi lada akan waninsa. Shine daga farkon lokacin da alfijir as-sadiq ya yi, lokacin sallar asuba ya yi, aka ce to wannan zuwa har rana ta ɗan zuwa ya zama gari ya yi haske. Za ka ga gari ya yi haske amma Rana ba ta fito ba ba'adu.
Rana.
Ko rana ba ta fito ba.
Na'am, malam.
To a nan aka kaddara cewa ya kama kusan minti 45 ne.
Kafin wannan haske yake
Yawa, ma'ana yanzu daga lokacin da aka yi kiran sallar asuba har lokacin da rana ta gari ya fara haske amma rana ba ta fito ba, wanda aka kaddara da kimanin minti 45, to wannan waqtul fadila ne. Yin sallah a wannan lokacin ya fi lada.
Lokacinta ne.
Bayan wannan lokacin kuma ladan ya yi ƙasa da na farkon.
To ga
Ma'ana dai ana ta kwaɗaitarwa cewa a yi sallah, as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta.
Na'am, ga wata
Haka ne ko? Kaji na asuba kenan.
Naji yana asuba.
Ita kuma abin da ya shafi sallah azahar, ko ita kuma sallah azahar an faɗi maganar shakhis ko cewa yaushe ne waqtul fadila zai ƙare. Shine ai idan muka ɗora shakhis ɗin nan aka kafa abu a ƙasa, ko muka ce yayin da rana ta zo tsakiya ba inuwa, in ta yamma sai inuwa ta bayyana, sai suka ce to lokacin da inuwar ta zo ta zama girman inuwan nan girman wannan abin da aka kafa a ƙasa, ko shine waqtul fadila. Amma an kaddara shi da cewa ai wannan waqtul fadila din kuma yakan bambanta da daga lokacin sanyi zuwa lokacin zafi.
To na'am malam.
Lokacin yakan bambanta, wala Allah ma ba mu sani ba, wala Allah kuma ai yana bambanta ma daga yanayin wani gurin zuwa yanayin wani wajen.
Sosai.
Amma nan sun kaddara shi da cewa kamar kimanin awa ɗaya ne. Daga lokacin da rana ta yi zawali har kimanin zuwa awa ɗaya, to wannan waqtul fadila ne. Lokaci ne na farkon lokaci. Saboda mun faɗi akwai lokaci mushtarak ai a tsakanin azahar da la'asar, ko kafin lokaci ya ƙure, ko wannan kenan.
Ƙwarai haka yake.
Hakanan abin da ya shafi ita kuma sallar la'asar, ita ma dama mun ci yaushe lokacin sallar la'asar zai shiga, daga gwargwadon da kai sallar azahar Ka gama, to za ka iya yin sallar la'asar.
Na'am malam.
Haka ne ko? To waqtul fadila, saboda me? Ai idan ka yi sallar azhar kuma kafin ka yi la'asar akwai wala Allah yan addu'o'i da za ka yi, akwai kuma yan Wato azkar da kuma salloli na nafila na sallarwa sallar la'asar.
Salloli. To.
Ko? To sai a waqtul fadila, lokaci na fadila ɗinta shi kuma an kwatanta shi da cewa a ina wajen yake? Na'am, an kwatanta shi da cewa kamar awa 1.5.
To gaba ta malam.
An kwatanta shi da kimanin awa 1.5.
Na'am.
Yauwa, kaga ɓangaren kaga kenan zaka ƙara minti 30 kenan akan waqtul fadila na la'asar.
Na'am.
Na azahar kenan ko? Sai ita kuma magariba, ita ma magariba daga lokacin da magariba ɗin ta yi, daga lokacin da shafaƙi ya kauce, alhumrar mashriqiyya ta kauce, jan haske na gabas ya kauce, shi ma aka lissafa cewa kimanin minti 45 zuwa daga lokacin da wannan magariba ɗin ta yi har zuwa minti 45 waqtul fadila ne, lokaci ne na falala, farkon lokaci ne na sallah wanda aka yi ta kwaɗaitarwa a yi sallah a wannan lokacin.
Na'am ga ta
Ita kuma sallar isha ko ita kuma sallar isha ita ma an ta ɓangaren awanni, ita ma haka aka lissafa shi da kimanin minti 45 waqtul fadila ɗinta.
Na'am, wannan duka kenan su suke haddada lokacin sallah.
Yawwa, ma'ana yanzu ka yi ta a Farkon lokacinta.
cikin fadalarta na farko.
Ma'ana yanzu da za ka je ka ji dalili, ka ji falaloli cewa yin sallah a farkon lokaci yana da lada, yana waye. Ana nufin cewa farkon lokacin shine wannan lokacin da ya fi lada, shine daga lokacin da Alfijir ya keto to har zuwa kimanin minti 45, daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa kimanin awa 1 ga azahar, har zuwa kimanin awa 1.5, yarhamukallah, har zuwa kimanin awa 1.5 abin da ya shafi la'asar, har zuwa kimanin minti 45 idan daga lokacin da magariba ta yi, har zuwa kimanin minti 45 daga lokacin da magariba ta yi, shine lokaci na fadila ta sallar magariba da kuma sallar isha.
Aka kira sallah. Na'am malam.
Ko wannan kenan. Sannan tambaya, an ji mun faɗi lokacin fadila ɗin da yawa mutane suna tambaya ko cewa wai shin wajibi ne, ko kuma tambaya wasu suna cewa wai shin ya halatta a haɗa sallah azahar da la'asar?
To ga wata Na'am ga wata malam.
Ko?
Wannan tambayar ma na so da ma muku ita ce.
Ɗaya kenan. Sannan kuma wannan ta wani janibin kenan ko? To ta wani janibin kenan. To ta wani janibin kuma wasu kuma suna ganin ma shin mun ga cewa shi'a suna haɗa sallah azahar da la'asar, shin wajibi ne sai an haɗa azahar da la'asar ɗin? Ka san fahimtar guda biyu ce. Waɗanda ba sa haɗa azahar da la'asar tambayar su shin ya halatta maku a haɗa azahar da la'asar?
Eh, shi ɗin ne.
Waɗanda kuma suka ga ana yi, shin wajibi ne sai an haɗa azahar da la'asar?
Akar makalla dama ni na so wannan tambayar duk lokacin da aka ce a haɗa masalan salloli guda biyu, to wani sai ya ta ganin kamar an zo da wani sabon addini ko kuma sabon karantawa.
Yawwa. To, ala ayyi halin, abinda muke faɗa da yake can a wasu shirye-shiryen an zo an kafa dalilai da cewa ga dalilan da ya sa a littattafan sunna cewa abinda shi a imamiyya suke na haɗa a zahar da la'asar wannan akwai shi a Muslim da waye.
To shi ne yawwa.
Ni ba wannan magana zan ba.
To ga
Wannan a mahallinsa an tattauna a wani shirin daban ko. Amma ina son na ce mu yanzu a fiqihu na makaranta ta Ahlul Baiti, shin wajibi ne sai an haɗa azahar da la'asar?
To ga wata malam. Eh, na'am.
Wajibi ne sai an haɗa magariba da isha?
Sai ka haɗa, in baka haɗa ba.
Ɗaya kenan. Ko kuma wata tambayar, shin ya halatta a haɗa azahar da la'asar?
na'am.
Ya halatta a haɗa magariba da isha? Shine tambaya. Amsar shine mutum mukhayyarun bayna amrayn, mutum yana da zaɓi ne.
To ba an ce lalle sai ka haɗa.
Mutum yana da zaɓi, in ya ga dama ya haɗa azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha.
Ahsant.
In ya ga dama ya raba su.
To.
Ya fara yin in bayan ya yi azahar ya tafi ya wasu hidindiminsa, daga baya ya dawo ya yi sallar la'asar.
shigar da la'asar. Na'am malam.
Kafin ce ni ko mutum ya samu ya haka. Amma Kada ya fita daga waqtul fadila ɗinta.
To gabata malam.
Ma'ana shine bambancin kuma a ce ai an raba tsakanin azahar da la'asar. Ai kaga muka ji an ce waqtul fadila ɗin azahar ko shine daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa awa 1. Ita kuma la'asar ka ƙara minti 30, awa 1 da rabi. Kaga kenan ko da za ka raba tsakanin azahar da la'asar, kaga kenan kada ka fita daga waqtul fadila. Misali ko kaga kenan daga lokacin da kai azahar bayan kaman kimanin kaman awa 1 da kusan rabi, kaga idan ka zo kai sallar la'asar ita ma ka yi ta a waqtul fadila ɗinta.
To duk ka shigar da su cikin
Ko haka nan daga lokacin da kai sallar magariba ko to kaga kenan cikin minti 45 ka je ka yi wasu abubuwan, kafin minti 45 su ƙare ka zo ka yi sallar isha, kaga ita ma ka yi ta a waqtul fadila ɗinta.
To gabata malam. Akar makalla, to zan iya cewa nan falsafa kenan da misali saboda zan samun waɗannan fadala ɗin guda biyu za mu iya cewa na salloli guda biyu kuma ga su cikin abin na samun wannan ne shi yasa ake haɗa kenan ko
Wannan shine abin da muka ce zaɓi ne da mutum.
To.
Ko ba haka ba ne? A zaɓi ne ga mutum. Idan ya zo ya ga dama ya haɗa su, in ya ga dama Ya raba su, amma a wannan lokacin na waqtul fadila.
ya raba su. Na'am, gabata malam.
Ai shi sa muka bayanin waqtul fadila ko Muka ce idan magariba ta yi, daga lokacin da magariba ta yi zuwa minti 45, to ko mutum zai raba magariba da isha, to kada ya wuce waɗannan lokacin tsakaninsu kafin minti 40, domin in bai yi isha ba kafin minti 45 ɗin nan, to isha zai zama bai yi ta a farkon lokacinta ba, Ya fita daga waqtul fadila ɗinta.
In yana son fadila, gata malam. Na'am. Ya Gabata malam. Na'am, malam, kuna so ku siffanta mai ita sallah ɗin nan idan na fahimta kamar wata ma'aikata.
Yawwa.
Da misali za a ce ga lokacin da ake so a zo, in yanzu misali a ce 8 ake shiga aiki, kuma akwai mudir wanda yake kula, ya kake ganin kowa zai zo inda lokaci?
Yawwa, to shine to masha Allah.
Idan da a ce Akan
Ka gani ko? To shine lokacin da mutum zai yi ta a farko, ladanta ya fi lokaci yadda mutum zai yi ta bayan wannan lokacin na fadila ya fita.
Na'am, ga
Haka nan sallar azahar da la'asar, idan mutum ya yi sallar azahar ɗin nan ya tafi ya je wasu abubuwan, to kafin awa 1 da rabin nan ya fita, waqtul fadila ya ƙare, sai ya zo ya yi la'asar.
To.
Amma mun ce daga nan a baya duk waqti ne mushtarak tsakanin su duka, daga lokacin da mutum ya yi sallar azahar ko har zuwa kafin rana ta faɗi, kafin magariba ta yi, kaga lokaci ne mushtarak wanda yake suka yi tarayya a tsakaninsa. Kaga wannan ta wannan janibi. Don haka natija a fiƙihunmu ba wajibi ne sai ka hada azahar da la'asar ba. Haka nan ba wajibi ne sai ka hada magariba da isha ba. Haka nan ba wajibi ne sai ka raba ba.
Na'am, ga wata wannan.
Ko?
Wal amru ilayk.
Yawwa, in ka ga dama ka hada, in ka ga dama ka raba, amma ga gwargwadon rabawar.
Na'am, ga wata.
Haka ne ko?
Lalle.
Wannan kenan a taƙaice ta wannan janibin. Sannan sai in koma Malam Abdullahi dangane da maganar lokacin da muna ta maganar lokaci lokaci. Ko? Wani lokacin ina zan lura da shi?
Akan makalla.
Ko? Wani lokacin mutum yana ganin cewa a ai an kiran sallah a gari kaza. Ko kuma ya zauna a wanda wani bawan Allah yana zaune yana kallon TV ranar Juma'a, ana ta huɗuba Juma'a daga masallacin Makka, sai aka yi kiran sallah. Sai a ya tashi yana halwala, aka yi magana, ce a daga tushen abin an yi sallah, mu ba za mu yi sallah ba.
Ga wata wannan. Na'am, shi ake nufi kenan ko kenan ko ake Na'am, malam.
tushen abin tun daga can ainihin Makka an yi sallah a can, to mu kuma ba sai mu ba za mu yi sallah ba.
Aka saukar da wahayi.
Shi ala gafarta malam, ba haka yake ba. Abin da yake shine cewa su can lokacin su daban, mu ma lokacin mu daban.
Na'am malam. To,
Saboda haka yaushe ne lokacin sallah? Lokacin sallah shine lokacin da kai a inda kake bisa la'akari da yanayin gurin, to wannan shine lokaci. Yaushe ne rana za ta yi zawali a inda kake?
Na'am, ga wata malam.
Ƙasar da kake rayuwa, garin da kake rayuwa, wannan shine ma'auninka.
Na'am, ga wata malam.
Ko? Wannan shine ma'auninka. Ba na manta a can baya akan sa kiran sallah a wannan A wannan TV ko lokacin azumi ko wasu daga sun ga an ce ma an rubuta an ce wannan kiran sallan daidai da agogon Abuja misali.
Ga wata malam. Mhm. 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 Okay. To. Na'am.
Amma duk da aka mutane wani yana Jigawa, wani yana Katsina, wani yana gari kaza, sai ce lokacin sallah yayi, ai an sa kiran sallah Alwilaya.
Mhm. To.
Ba haka magana take ba.
Mm.
A'a, da aka sa kiran sallah na gan shi a TV ko na ji shi a rediyo.
Mm. Na'am malam.
A'a, lokacin nan da aka yi lokacin nan na garin da nake ne ko kuwa na wani garin ne daban.
Na nan garin ne koko? Akramakallah. Na'am. Mhm. Mm. Kenan mutum ya zama ala basiratan ko ala eh.
Ko yauwa, kaga tana iya a jiha guda ɗaya ka samu wani ɓangarori nata lokacin zawalin ranar su ya babbanta.
Ƙwarai. Sosai.
Haka ne ko?
Mhm.
Ballantana kuma ƙasa guda.
Mm.
Tabbas sai ka samu a cikin ƙasa guda ko wani tabbas wasu waccan jiha lokacin sallar ta ya babbanta da na waccan jiha.
Mm. A samu mintuna eh. Mhm.
Ko za ka samu to a jiha guda ma kana iya samun wannan bambancin.
Mhm.
Saboda haka mutum zai kalli lokacin sallar garinsa ba lokacin sallar wani garin ba.
Na'am. To. To gafarta malam.
Sawa'un Makka ne ko Madina ko Najaf ko Karbala ko ina ne ko Ƙudus ne, abinda mutum zai lura lokacin sallar gurinsa.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am gafarta malam. To gafarta malam.
Wannan kenan.
Na'am, ahsantum malam. Malam afwan, kafin ku je abu na gaba.
Yawwa. Na'am.
Kun yi mana bayanai sosai da yawa akan lokutan sallah. To wani lokaci za mu iya cewa cikin wasu makarantu za ka ji cewa an ce a sanyaya lokacin sallah, musamman lokacin da ake zafi.
Na'am.
Wato ko da ga lokacin sallah yayi sai a ce an ce a ɗan sanyaya ta, ma'ana a bari kamar ba lokacin tun da zafi ne sosai. Shi wannan ya magana yake a makaranta?
Sai a bari sai can yamma a wasu guraren sai rana ta ɗan yi sanyi.
Kawai rana ta ɗan abun nan. Eh, to shi ne ya wannan magana take kenan gafarta malam.
To shi dai abin da yake kamar yadda muka faɗa, lokacin sallah idan ya yi, idan babu uzuri, to bai halatta a jinkirta sallan nan zuwa wani lokaci ba.
Mhm. Akramakallah. Mhm. To. Na'am.
Amma idan ya zama na wani yanayi ne, wani uzuri ne cewa wannan sakamakon tsananin zafi da ake ciki, in aka ce a fito a yi sallan nan, a yi jam'in nan, wala Allah mutane za su cutu, za su shiga cikin tsanani.
Mhm. Mhm. Mhm.
To kaga wannan wani uzuri ne da wala Allah kafin lokacin ya fita akwai yanayi da za a ɗan samu cewa za su samu dama-dama zafin ya ragu.
Mhm.
Wasu 'yan misali awa ɗayan ne ko minti kaza misali, akwai yanayi da za a mutane su samu sauƙi na wannan zafin.
Mhm. Mhm.
To idan wannan ne kaga uzuri ne makabul shar'an.
To.
Amma illar abin da ake magana hakan nan babu wata matsala, babu wani uzuri, mutum ya jinkirta sallah.
Mhm. To gafarta malam.
Haka ne ko? Ta wannan janibi kenan.
Na'am.
Da mutum zai tambaya kuma, to wai ya zan yi na gane cewa wai lokacin sallan nan yayi?
Mm, ƙwarai. Shi ma akwai buƙatar a sani.
Ko mutum ya ce tambaya, to malam ina so na gane ta yaya zan gane cewa lokacin sallah yayi?
Mhm.
Ko na farko yadda mutum zai gane lokacin sallah yayi shine idan shi masanin lokaci ne.
Mhm. To. Akramakallah. Masanin lokaci.
Muƙaddara wani mutum ne falaki ne, ko ba haka ba ne?
Na'am malam. Abu na farko kenan. To gafarta malam.
Ko kuma ba falaki ba ne, amma akwai yadda yake gane lokacin. Misali yadda aka yi bayanin nan aka ce rana tana yin zawali, ai kowa zai iya gane wani abu ne wijdani, abu ne za ka gan shi, zan gan shi, za ka gan shi.
Mhm. Na'am gafarta. Mhm.
Aka ce lokacin sallah azhar ranar da lokacin da rana ta yi zawali. Yaushe rana take zawali? Da mutum zai ɗauki wani abu shakhis ya kafa a ƙasa, wata sanda ce ya kafa, idan ranar nan tana tsakiya zai ga ba inuwa, idan ta karkata yamma zai ga iska, afwan, zai ga inuwa ta bayyana a ɓangaren gabas.
Mhm. Mhm. Da eh. Mhm. Mhm.
To wannan yana nuna rana ta yi zawali kenan. Kaga zan iya ganewa ta haka, kai ma za ka iya ganewa. Misali fa nake.
Mhm. Mhm.
To kaga wannan zai sa mutum ya samu itsimi ina ne ko cewa ashe lokacin sallan nan ya shiga, ko ba haka ba ne?
To. Mhm. Mhm. Wannan abu na farko ke.
To abu na farko kenan, kai akan kanka ka samu itsimi ina nutsuwa cewa fa yanzu lokacin sallah ya yi.
To. To ba sai na jira ba kenan.
Itsimi inanin nan, wato abin da nake so na ce, ma'aunin gane lokacin sallah shine itsimi inan, samun nutsuwa da cewa fa lokacin nan ya shiga.
Na'am.
Ta yaya zan gane zan sami idimi ina ne?
To. Mhm.
Ta hanyar cewa ko dai ni na gano Kaina ta wannan hanyar da na kwatanta.
Mhm. Mhm.
Ko kuma a'a, akwai wasu masana falaki da aka fahimci cewa lalle daidai
Mhm. To. Masana yanayi, na'am. Mhm. Mhm.
suke lissafi, masana yanayi, lissafin nan nasu daidai ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
In suka ce lokacin sallar rana za ta yi zawali ƙarfe kaza, an samu nutsuwa da su cewa daidai ne suke faɗa. To kaga wannan ma za a iya amfani da su.
To gafarta malam. Na'am.
Tambaya, idan muka ji kiran sallah a rediyo ko a TV sai mu amfani da shi, shi ma yanzu zai nuna mana mun gane lokacin sallah?
Ko a masallaci. Na'am. Akramakallah. Mhm.
Amsa ita ce, idan rediyon nan ko TV nan ko wata kafa ta sadarwa ai tana sa kiran sallan ne tabbas lokacin da zawali ya yi, ko kuma lokacin da magarib ta yi, ko kuma lokacin da alfijir ya shiga ya hudo, a daidai lokacin suke sawa, kuma an samu nutsuwa da cewa su wannan tsarin suke bi bisa ilimi, bisa bin diddigin abu suke abun, don haka suke sa wannan kiran sallar.
Mhm. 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 Daidai, eh, na'am. Ahsantum malam. Ahsantum malam.
To kaga sai mu ce fabihi, ya halatta a karɓa a amfani da shi.
To. Na'am. To malam muna godiya.
Amma idan wasu lokuta ne irin za mu ga cewa ai wasu dan na taɓa na zauna a wani, mun je wani gari, na ga cikin dare, na taɓa faɗa wani cikin dare sai na ji ana cewa asalatu, na ce a'a, wa ashe su asalatu khairu minan nawm wajen so uku suke yi.
Mhm. Da wata ƙasa. Akramakallah. Mhm. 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 To gafarta malam. Na'am.
Lokacin da
Farkon lokaci. Na'am, akramakallah.
kafin alfijir din cikin dare sai kaga an kwaɗa asalatu, kuma alfijir din bai keto ba.
Mhm. Mhm. Ak gafarta malam. Mhm.
An jima ma ka ji an ƙara kwaɗa asalatu, alfijir din bai keto.
Mhm.
Ana yi muka tashi muka yi sallah, aka ce wa ashe alfijir bai keto ba.
To akramakallah. Ashe tsakiyar dare.
Sai ce ma muka ƙara jin alfijir, kuma dai wannan masallacin ne.
Na'am malam. Gafarta malam.
Bayan haka ma muka ƙara jin asalatu bayan magari ya fara haske, muka ce a to su waɗannan da wani ma'auni suke yin kiran sallar su?
Mm. Ba irin to gafarta malam.
A gani to ba laifi Malam Abdullahi, insha Allah wannan hanyar za.
Mhm. Malam muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi, kuma muna fatan insha Allah za ku dakace mu mu je hutu kenan insha Allah malam.
Na'am, to babu laifi insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah muna sauraron gudunmawarku, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi mana magana a kansa. Ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, kuma muna fatan kuma kun ɗan sha ruwa domin ci gaba ko kuma ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. To akramakallah, da alama lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma. Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum daga Ahmad Tijani Barnawa Kaduna, ce malam Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya ƙwarai sosai da wannan saƙona naka, Allah ya biya. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Muhammad Harun Indabawa Kano kenan, gafarta malam ko?
Na'am, sai dai in kuma a wani garin akwai.
Yawwa. To muna tare wani malami yanzu haka Asmallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Abdullahi Yusuf.
To Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna muku maraba da shigowa.
Masha Allah, ina gaishe ka kuma ina gaida babban bako Malam Ibrahim Abdullah.
To masha Allah, Alhaji Abu, barkanmu dai da fatan kuna lafiya.
To yana jin ku kuma yana karɓa.
Lafiya lau, da fatan Allah ya ji amma mahaifa.
To ilahi amin, tare da mahaifanku baki ɗaya.
Na'am, ina ba wa masu saurare hankuri cewa ban sanar da malam aiwan haihuwa satin da wuce. An sami mai muradu kuma ai sura.
To
To madalla madalla, Allah ya raya.
masha Allah, Allah ta'ala ya ɗayyaba, Allah ya raya shi, ya sa ya zama mai taimakon addini da al'umma baki ɗaya.
Madalla.
Amma su ce mai munin ce malam, na gode.
To Maimuna, Allah ya raya ta, ya ɗayyaba ta, ya sa ta zama mai
To Allah ya
Amin muna
albarka ga al'umma baki ɗaya, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu alaihi.
Amma malam, barka da waɗannan jawabai masu faɗakar da mu, musamman malam ya yi tsokaci dangane da al'umman da ta tsaro da wasu bayan Allah da suke soyayya.
Na'am,
Na'am, lallai soyayya abu ne mai kyau.
na'am,
Mhm.
Amma malam ya gaya mana cewa ahlul baiti ba za su kince ka ba in dai kana wasa da
na'am,
to wannan ba mabiya ahlul baiti ne ba, sauran ƴan umma musulmi masu kufaye ɗariƙon dai wasu manyan mutane ka. To da yawa wannan abu na sa mutum ya manci da ya tsaya ya yi amana, tsaya ya yi sallah, tsaya ya yi gaskiya, Ya tsaya ya yi tausayi.
na'am,
To ana buƙatar cikin ibada, musamman da yadda malam ya faɗa sallah. Wannan kira na da ina sosai wallahi malam, ni in kowa bai yi, ni ke na ina samun wannan matsala kuma kina da kuma ɗalibai to sa umar sai kana sako sako. To lalle al'ummar muna buƙatar ƙarin bayani, an sa hankalin mutane, musamman ƴan uwan mu ko wani ɓangare na ahlus sunna kake, kai mabiyin sufaye ne, mabiyin ahlul baiti ne, to ka riƙe ibada da sauran abubuwa malam, musamman amana, muna wasa da amana sosai wallahi malam,
Na'am. Na'am.
Na'am.
ana wasa da amana. Da ƙarshe ina tambaya to malam, da yawa wani ana sallah irin 12 kare ɗai, to wannan abu sai mutum kamar in yi kuma lokaci ne ba, kuma in an tsaya jiran lokaci ne ko kuma lokaci ne, to rin samara ya wazifa da ce in an tsaya sallah ko 12 ne a garin ku, kai a wannan kai sallah gudun lokacin ga ya wuce, ko kuma malam ya wazifa da ina godiya malam, a tashi lafiya malam, Allah ya saka wani, Allah ya
Na'am.
To,
kama ya malam, na gode.
To
abin da ban fahimta ba a tambayar, kana nufin wasu suna yin sallan ne lokacin bai yi ba?
muna godiya.
Ya halatta.
Yawa in lokaci ne kuma kai in ga shi sai gurin ka ce sallar lokacin bai yi ba, kuma ka dan tsaya jira lokacin ya zo har ya wuce ka shagala da wani abu.
Yo.
To kana iya yin a wannan ka bi sallah a haka nan, ko akwai wata wazifa da malam zai azamu a kai kauce ma yin sallah ba cikin lokacin ba?
Na'am, asante. Na'am.
To shi ka gama yauwa.
Balahi. Na'am malam, akwai wani malami su wallahi daga baya afwan.
Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na.
Alo, salamu alaikum. To, na'am malam. Alo, salamu alaikum. To, salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Hello.
Alo, barkanmu da gawa ta malam.
Alaikum salam.
To, da fatan kuna lafiya.
Lafiya wannan ya yamma.
Ko za a yi a ɗaga sauti yadda za mu ji ku sosai, alhamdulillah.
Na'am. Ya ayyuka?
Alhamdulillah, ko da muke magana.
Ana magana da Ibrahim Mai Kifi.
To Malam Ibrahim, muna muku maraba da shigowa, bismillah.
Na'am. Alwilaya ce?
Eh, alwalaya ce ƙwarai.
Na'am. To yawa abin akwai na ji kaman ana magana akan lokutan sallah ne ko?
Na'am, ƙwarai.
Na'am.
Na'am, to lallai kam kaman yadda malam yake bayani
Na'am.
akan zawali. Lallai kan akwai waɗanda za ka ga na taɓa ganin wasu sun fito daga sallah. Lallai da na tsaya na kalli rana sai na ga gabaki ɗaya ma zawalin bai yi ba.
To, na'am. Wato rana ba ta sauka daga tsakiya ba kenan.
Eh, to kaga wannan akwai matsaloli dangane da yadda ake sa mutane suke sallah ba a kan lokaci ba.
Na'am.
Kuma wannan mai gabatarwa na ji ya yi bayani dangane da abin da ya shafi lokacin sallah tsakar rana haka. Kamar yadda Allah ya ta'ala yake ce a cikin salata liduluki shamsu, shi kuma ya malam nake so ya mana ƙarin bayani dangane da wannan.
Na'am.
Wannan aya kenan.
Fatan a tashi lafiya.
To, Allah ya amince mana.
Na'am.
To malam, kun ji bayanin Malam Ibrahim da ko harko kahin Malam Alhaji Abu da ya magana akan cewa ya ake nufi kenan.
Na'am. Eh, shi na'am. To ni abin da na so na gaya wa Alhaji Abu shine cewa a nan magana guda biyu ce.
To.
Kaga muna da lokacin sallah ko muna da kuma a ce an yi sallah ba lokacinta ba.
Na'am.
To amma abin da za a lura shine yauwa abin da za mu lura idan za mu ɗauka mutanenmu yawanci Malikawa ne misali.
Ma'auni. To, eh.
To ko a mazhaba ta Malikiya ai kaga yanzu da na ce ba wannan bahasin zan yi ba ko amma sun yi magana cewa ai lokacin sallah ta azahar shine idan rana ta yi zawali.
Eh. Na'am. Duk dai ɗaya ɗin ne.
Ka fahimce ni ko?
Eh, na'am.
Don haka lokacin sallah ta asuba a gurin wasunmu ma Shine cewa lokacin da alfijir as-sadiq ya fito.
To.
Kaga ba bambanci. Hakanan lokacin sallar magariba ɗin nan, dan bambancin da aka samu shine gurub ne ko magrib.
To, na'am.
Haka ne ko? Gurub ne ko magrib. Wato idan da za mu kalli abin a jumlatance, muna iya cewa lokacin sallah babu bambanci. Wato bambancin ta wannan gurub ne in rana ta faɗi din ne, ko kuma sai alhumrar mashirikiya ta faru, ta kauce. Kaga shi ma kana iya ɗauka wannan ba wani saɓani ne na a zo a gani ba, domin me? Akwai malaman shi amma da suka ce gurub ɗin ne.
To, na'am, ai akwai saɓa kenan daidai lokacin guda ɗaya ne.
Haka babu wani Yawa, don haka lokacin sallan nan ɗaya ne.
bambanci.
Saboda haka idan su da za su yi sallan nan bisa rashin sanin lokacin sallan ne hatta a mazhabarsu, ko ba haka ba ne?
Ta yiwu yana iya haka.
Kaga kenan ba za a yi sallah tare da su ba. Amma da za mu kaddara lokacin sallan nasu ya bambanta ne, amma bisa babi na a samu taƙiya, a yi zaman lafiya da mutane, to kaga sai a iya cewa ana iya yin tare da su. Amma hatta su ɗin a lokacin da yake a mazhabarsu ba daidai ba ne, sai rana ta yi zawali, ita kuma ga yadda rana take yin zawali ɗin. Haka ne ko? Saboda ba ma son mu shiga cikin wancan babin na istidlal, mu kafa dalilai cewa a wannan kaza ne, wannan kaza ne, ko? Wannan kenan. Don haka Alhaji Abu, idan ya zama na bisa rashin sani ne suke yi, to kaga wala Allah ma wanda ya zama na koda a mazhabar su ne, idan an ga da wata hanya mai kyau, wacce za a iya Yawa, sun saba.
Wato ko da a mazhabar sani sun saba su ma.
To ka gani inda wata hanya mai kyau da za a iya nuna musu cewa rashin sani ne, da ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Za a nuna musu.
To kaga wannan wata hanyoyi ne da za a iya bi, wala Allah in aka ga zai yi tasiri ana iya nuna musu.
To in an san zai ba da fa'ida.
Ko ba haka ba, Gayatuhu tunda ba daidai suke ba, kaga ba za a bi su.
Ba laifi. To ba lahima. Malam, muna tare da Ali Mai Shago. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Ali, barka da wannan lokaci.
Lafiya kalau, ya
Alhamdulillah, ko daga ina ake kira?
Daga Borno biyu.
To muna maka maraba daga Borno, da fatan kuna lafiya, Malam Ali.
Yawwa, malam, tambaya na ba.
To bismillah, muna jinka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna ji, bismillah.
Muna jin ka, malam. Na.
Yawwa, tambaya na kan yanayin yadda manyan manyan shugabanni suka samu sun akan wani wa alaikum salam.
Na, muna ji, malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jinka, bismillah.
Tambaya na kan yanayin mutum ya je.
Bi saboda magana din tana hana yawwa, to bismillah. Alaikum assalam, bismillah.
Tambaya na ba akan maganar POS. Yadda mutum zai je cire kuɗi sai ga za a cire ₦100 a cikin 1,000, da kuma wani shi kuma shi zai kuma ba wani ba POS ba ma ga zai iya sa to za a cire 1,000.
Malam Ali, ko za a kashe da Allah a ƙara kira, saboda magana ba ta fitowa, ba ma jin abin da kuke faɗi. To kuma kaga zai zama an ja lokaci ba a ji abin da ake faɗi ba.
Fahimci tambayar da ake yi ba.
Sosai haka yake. Muna godiya sosai, Malam Ali daga Maiduguri ko Borno, insha Allah. Malam, kuna bayani akan yawa lokacin sallah.
Yauwa, to kaga yauwa, Lokacin sallah.
Yawa, to sai wannan Malam Ibrahim.
Na'am.
To duk da yake akwai wani malami yana so ya shigo cikin shiri din. Salamun alaikum wa rahmatullah. Au, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. Alo, salamu alaikum malam, da fatan za a samu dama a yi magana.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ku, bismillah.
Hello, assalamu alaikum.
Ya Allah, alaikum assalam.
Allah, network problem.
Muna jin ka, bismillah, idan kana jin mu. To muna tare da wani malami sumallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau malami, barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Allah ya lau.
Ko da wa muke magana?
Kuna magana da Yakubu Lela.
To Malam Yakubu daga Illela, muna maka maraba, bismillah.
Masha
Allah gaisuwan da babban bako.
Yana jin ku.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Ya Allah, to malam wayarsa ta yanke.
Alama wayar
Nan malam, wannan bana Ibrahim ya nemi cewa ya ƙarin bayani dangane da aqimis salati liduluki shams.
Abin da nake so na ce masa shine, amma kamar yadda na sha faɗa ko nake cewa su waɗannan abubuwan da kake gani, kamar yadda Allah yake ce mana wa aqimus sala. Yanzu ka ce mana me maka bayanin aqimus sala, ko cewa da wannan wa aqimus salata za mu fitar da hukuncin sallah. Kaga ba zai yiwu ba. Akwai waɗanda suka yadda da ruwayoyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga akwai riwayoyi da suka nuna ya manzon Allah ya sallan nan kuma ya faɗe ta. Hakanan shi ma wannan lokacin, baya ga wannan aya, akwai kuma yadda riwayoyi da yanda manzo da imamai suka yi bayanin waɗannan ayoyi, sannan kuma da yadda aka fitar da hukunci.
Wato maraji'ai da suka
yawa maraju. Saboda haka yanzu idan abin mai tambaya yana so a fassara masa wannan ayan ne a iya ma'anarta, kaga mahallinsa daban. In kuma yana tambaya ne daga cikinta a fitar masa da hukunci, to kaga ba zai yi ya samu hukuncin da yake so.
Malam, muna godiya sosai. Muna tare da Ali mai shago ya sake dawa. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wayarsa ta yanke, insha Allah muna fatan zai sake dawa. To muna tare wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, barkamu da wannan lokaci.
Yawa, barka, ya ƙoƙari.
Da wa muke tare?
Yakubu Ilela ne.
To malam Yakubu daga Ilela, muna ma fatan za a yi magana sosai, muna jin ku, bismillah.
To masha Allah. Da ma game da sallar subahin ne, mafi yawa mun gaskiya masallacin da muke tare da su na amaye suna yin sallah da su wani lokaci ma tun haske bai bayyana ba za a ga har ku je ku yi sallah ma ku dawo hasken sannan ya bayyana.
Wato da sauran dare dare kenan.
Ma suna saurin yin sallah magariba, in ma mutum na nesa daga kana gane kowa ne.
To.
Da shi ne nake nan ƙarin bayani game da wannan abin nan nasu da yake surar mafi yawan masallacin ne. To mu za mu dan jinkirta ne sai su ya gita sallama magariba, in haske ya fara bayyana mai sallar su bayan ba za a yi.
To ga malam nan. Na'am.
Na'am.
Muna godiya Malam Yakubu daga Ilela, insha Allah.
To Malam Yakubu, idan bayanin da na yi a wannan abin da nake magana shine cewa a lokacin da ake lokacin sallar asuba ma'auninsa shine lokacin da alfijir ya keto.
ma'auni, To.
Wannan lokacin da alfijir ya keto, a bisa al'ada ai gari bai haske ba, amma sai muka ce farkon lokacin, lokacin fadila, wanda in an yi yafi kowanne lada, daga wannan lokacin da alfijir ya keto har zuwa gari ya fara haske haske, wannan duk lokacinsa ne. Saboda haka daga lokacin da lokacin sallar ya alfijir ya keto, bi ɗabi'atil har daman zaka ga duhu. Kaga in kai sallah kuma daga baya haske ya fara zuwa, har yanzu dai rana bata fito ba.
Na'am, duk lokacin ne.
Ka gani Wannan duk lokacin ne. Illa iyaka yi a farkon lokacin shine yafi.
Ahsanta.
Haka ne ko? Shine abin da muka faɗa.
Malam, muna godiya. To muna fata
Yawa, ita kuma shi ma abin da ya shafi azahar, abin da muke faɗa cewa idan ranar nan ta yi zawali, ko daga lokacin da rana ta yi zawali.
Ta karkata daga tsakiya. Na'am, malam.
Wannan kuma shine abin da muka ga sauran mazhabobi ma suna faɗa. Illa iyaka akwai bayani cewa a waqtul fadila ɗin nan, ya za mu iya jinkirta lokacin nan, musamman muna jiran a yi sallar jama'a don a samu ladar jam'i, ya za mu haɗa tsakanin waqtul fadila ya fita da kuma cewa an haɗa a yi sallar jam'i? Wannan shi ma yana cikin malisa. Amma dai ala ayi halin shine abin da ya kamata a lura da shi shine lokacin.
Na'am.
In lokacin nan yayi, ko ba haka ba, gari yayi hasken nan da duhunsa, almuhimmu shine yanzu lokaci yayi.
Ba laifi.
Ballantana ma in dai daman ketowa alfijir ne a lokacin dama akwai duhu, sai daga baya ne gari yake haske, gari yake haske, gari yake haske.
Gari yake wayewa.
Wala Allah wasu ba sa yin sallan ne sai garin yayi haske.
To ga wata
Ranar bata fito ba, amma wani in ya gani sai ya ce a su sai gari ya waye ma suke yin sallah.
To ga wata malam.
Haka ne ko?
Ko wannan cikin duhu.
Yawa, to shi almuhimmu lokacin ya kamata mutum ya sani.
To muna godiya sosai, Allah saka da muna tare da Malam Muhammad daga Abuja, tarayyar Nigeria. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
To, Malam Muhammad, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam, barka da
Bismillah.
Yawa.
Masha Allah, ina mika gaisuwa na ne ga Sheikh Hujjatul Islam.
To Malam Muhammad, Malam Muhammad, barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
To gashi nan yana jin ku.
Lafiya lau wallahi ya Sheikh, lafiya lau wallahi.
Masha Allah. To
Wannan maudu'in da wani tun da kaga ni da ba ina makarantar ba, sai kuma gashi yanzu ina ta ƙara ɗaukar ilimi a nan gida.
To masha Allah, alhamdulillah. To Allah ya amfanar da mu.
Allah ya saka, Allah ya ƙara yalwata zuciya, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi kuma da basira.
Ilahi amin.
Lahi amin, lahi amin.
Na'am.
Muka ba abin da za mu ce sai mu gode wa Allah, kuma mu gode muku kaga wannan makaranta mai albarka.
Ilahi amin.
To masha Allah, masha Allah.
Allah ya amince mana baki ɗaya.
To Allah Ubangiji ya ƙara ba ku haƙuri kuma da juriya.
Amin dan alfarma annabi da ahlul
Allah ya amince mana baki ɗaya.
Ka san abu ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne wannan, sai haƙuri.
bait. Na'am.
Duk kaga mu jahilai ɗin kullum ga mu nan har da za ga ya jiya.
Malam Muhammad ya koma Abuja kenan.
To
Na'am.
Sannan ne Allah Ubangiji yake kaddara muke fahimtar al'amura yadda yake.
To Allah ya amince mana, Allah ya yarda da mu.
masha Allah, amince mana.
Amin.
Allah to masha.
To da Allah ina tambaya a wato wani lokaci ne nan gujin masallacin mu da asuba, duk da dai shi ba ɓangaren ahli baiti ba ne yake.
Na'am.
To amma in muka zo mana sallan asuba ɗin nan, bayan abun nan yana yawan karanta suran da kana cikin karanta dole sai ka yi sujada. To kuma gashi sujadan da za mu yi na farilla gashi wannan, sai ka ga ya je ya yi sujadan ya sunku.
To fa.
Kuma cikin sallah muke. Kuma sai zaɓi wannan suran nan kuma wanda dole wanda shi in kana karantawa za sai ka yi sujada.
Sai an yi sajada.
To kuma gashi sai zai na karanta cikin sallan farilla.
Sajada ta wajibi kenan.
To sai kaga ya yi sujada ya kai goshi ƙasa, kuma dole ma musu bi ba wanda da yake magana haka. To ni mo especially ni idan an yi idan haka, to ni ina sake sallah na. To ni yayi daidai haka sake sallah na rai ko kuma akwai tashin hankali a kai? Shine nake so a fayyace mini don in fahimci inda nake, don gaskiya yawanci yana yin wannan.
Ba Muna godiya ga malam.
To kuma kaga mutane mafi yawa yanzu zamani ne yanzu in kaga duk masallatai sai kaga malami yayi abu, limami yayi wani abu, amma shi kenan sai ayi shiru ba mai magana. To ka gani, to shine ni na ga kai abun ya ishe ni, nace to bari dai kawai in yi bayani ji yaya don in fidda kaina.
Ba laifi. Ga malam nan insha Allah sai ya
Don ni gaskiya so biyu yanzu tun da ya fara, ni idan yayi aka idar aka yi sallama, to ni kawai tashi nake in sake kabbara sai in yi sallah na abun nan.
insha Allah. To ga malam nan insha Allah.
To shine nake so in da Allah a ƙara fahimtar da ni akan wannan al'amari.
Ya Allah. To muna godiya Malam Muhammad, gashi lokacin na hararen mu.
To masha Allah, to masha Allah, na gode.
Insha Allah muna godiya ƙwarai sosai. Malam a taƙaice lokaci.
To yawa.
To Malam Muhammad shine kamar mu kaga a namu fiƙihun ko ba haka ba, zan yi magana kamar yadda ka bambance cewa sunan ba mabiya ba ainihin shi'a imamiyya ba ne.
Ma lokacin har yayi halinsa. Eh. Na'am gata malam.
Abin da muke faɗa shine cewa idan mutum ya zai yi sallah ko to kada ya karanta waɗannan surorin waɗanda suke akwai ayatul azaim a cikinsu, waɗannan ayoyi da an karanta su ake yin sujjada, ko ba haka ba, kada ya karanta su.
Akwai to na wajibai. To na'am malam. To.
Abin da muke faɗa kenan. Sannan kuma yauwa, amma misali lokacin da ka zo kana bin wasu sallah bisa neman fahimtar juna da yanayi, ko ba haka ba ne, na taƙiyya misali, to kaga ai kana bin sallar su ne da irin yadda take a mazhabarsu, ko ba haka ba.
Amma in kana bi. Gashi lokaci yayi halinsa malam. Eh. Na'am malam. Eh sosai. Eh. Maslaha. Eh. Na'am, karanta wasu take. Na'am.
In dai bisa wannan yanayin ne kai sallah tare da su, to sallar ka ta yi daidai.
Eh. Na'am, ba sai an sake wata ba.
To su a wajen su wala Allah ya zamanto cewa a'a, su ba laifi ba ne dan sun karanta waɗannan su ayoyin kuma suka yi sujada su a
Wasu eh. Malam muna godiya. Allah ya saka da alheri.
irin fiƙihunsu. Idan haka ne, in daidai da fiƙihunsu suka yi ka bi su, to ba sai ka sake wannan sallar ba.
Eh. Ahsantum malam. Malam muna godiya.
Yawwa, insha Allah.
Malam, shi wannan bawan Allah yake cewa ya zai samu wannan littafin da kuke, gashi lokaci kuma yayi halinsa. Yana ta da insha Allah.
To ai an sha yi min wannan kica, to da yake bayanin, to bayanin nake Malam Abdullahi da yake har haɗowa nake in duba wancan littafin, in duba wancan, saboda yauwa, saboda littafi ɗaya baya haɗa abubuwan da muke.
Gashi lokacin yayi halinsa. Insha Allah. To ba laifi. Ahsantum. Ba guda ba ne kenan. To muna godiya sosai. To da fata Allah ya kai malam gida lafiya, Allah saka.
Yauwa, lahiya yauwa.
To masu kallon, sakamakon lokacin da aka fidda mu shi wannan shiri, muna fatan za a yi haƙuri ga wanda suka kira, ga wanda suka turo saƙonni, saboda yanayi bai ba da ba. A madadin ne gabatar da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.